Imamu Tabari ya kai shekara 100 ya tsalle zai tsallaka wani rami. Sai samari suka ga, ɗalibai suka ga ya tsallake lafiya, suka ce ala gafata malam, irin ka dattijo ka in ka faɗi ai sai mu ji kunya. Sai ya ɗaga hannayen shi ya ce ku duba yara, lafiya ta gau. Ya ce waɗannan gaɓoɓin mun tsare su muna yara, sai Allah ya tsare mana su da muka tsufa. Ka je ka samu saurayi ɗan shekara 30 yanzu ya ruguje, yana tafiya yana mokaɗewa haka, yana mokaɗewa, ya yi zina ya kwakuɗe kanshi, ya yi luwaɗi an yi luwaɗi da shi, ya sha taba, ya yi marisa, ya sha ƙwaya, ya sha komai. Duk da ya gama sha sai dawo yana shan shalusho. Shalusho yake sha na faci. Yau me yasa ba zai mokaɗe ba? Ba dalilin da ba zai mokaɗe ba, ya jawo kanshi duk jaraba da bala'i. Malamai ku tashi ku yi da'awa. Waɗannan yara da ake ce musu 'yan area boys ko 'yan sara suka ko 'yan ecoma ko 'yan menene da gwargwadon sunayensu, jama'a, wallahi aiki ne akan mu a tashi a yi da'awa a gaya za a mai da su mutanen kirki. Akwai alheri da yawa a cikin 'yan daban nan ba ku sani ba. Su Umar duk 'yan daba ne, su Hamza duk ƙauraye ne, 'yan daba ne. Manzo Allah ya dawo da su musulunci saboda da'awa, suka zo suka zama salihan bayan Allah, mutanen kirki. Yau da su muke koyi, yau hanyar su muke fatan Allah ya sa mu mutu a kanta. Amma 'yan daba ne a da. Umar kashe mutane yake, ɗan tauri ne Umar. Hamza giya yake sha. Ba su da mutunci a jahiliya, amma manzon Allah bai fidda tsammani a kansu ba. Jama'a, ran nan ne na yi wani bincike game da area boys na Lagos, sai na samu cewa kashi 75 na area boys ɗin Lagos musulmi ne, saboda ina son zan yi wani assignment ne a kansu. Kashi 75 na area boys ɗin Lagos musulmi ne. Idan watan azumi ya zo, in suka zo za su yi maka abu sai su ce to ka ci albarkar watan azumi. Don haka bincike na sai nuna mini mutanen Lagos suna cin albarkacin watan azumi. In watan azumi ya zo, barna tana raguwa, don kowa zai je samu kofin Ƙur'ani da la'asar zai je tafsiri. In ya so da daddaren ya sha ruwa ya je ɗan rariki na abinci, amma dai da rana an huta. To out of 24 hours aka zauna 20 hours lafiya, kaga 4 hours din sai mu ɓuya. Ya jama'ar musulmi, waɗannan area boys da ke Sokoto waɗanda aka basu sai dai 'yan siyasa su yi amfani da su wajen kashe mutane, ba haka ya kamata ba a yi musu. Malamai dole su tashi su yi aiki a kansu, a ɗibo su, a je a zauna da su, a yi musu wa'azi. Babban malami a garin Kano ya tashi ya aiki a kansu, ya je hikimar tara su. Jama'a, bai yiwuwa in ka saka gaba da ƙiyayya tsakaninka da mutum ya saurare ka. Waɗannan 'yan area boys, in muka zo yanzu muka yi wa'azi muka ce tsinannu ne 'yan wuta, ba goban sa ganka kashe ka za su jininka ya halatta, sun yi fatawa a kanka. Ina fata an gane. Amma aiki ake da su. Da ya tashi cikin hikima, malamin yana son ya jawo su jika ne, sai ya aika musu su zo. Da suka zo suka taru a masallaci suna wari, kowa aje karen shi a waje, saboda in ta ɓaci to yana da security guard. Wani ma ƙwayar bata sake shi ba, yana shafa kafa yana cewa oh, yo in ba su malam ba wai mu za a kira kuma masallaci. Yana mamaki ma malam ya kira su masallaci. Amma da suka zo suka zauna, malamin ya ce musu kun ga ku ƴan uwanmu ne musulmi. Wallahi ya ce yana faɗin haka sai suka fara gyara zama. A ashe yanzu malam ya yadda ma mu musulmi ne? Wato ashe wannan na fassara musu wato su an sadaukar da su ne ma. Dan haka to bari su je su yi abin da suke so. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Baka jin kunya, aikata abin da ka so. Tunda sun ga ba a yi musu sallama, ba a amsa musu sallama, babu mai yi musu wa'azi, ba ruwan kowa da su, to me abin yi? Bari su je su yi abin da suke so. To yau babban malami ya tara su a masallacin juma'a, sai ce to wani aiki ne na musulunci dukkanan nan ku za ku iya shi. Sai mamaki ya ɗaure kansu. Duk ustazan nan masu ɗagaggen wando da ƙur'ani izu 60 aljihu suna yawo suna hadda, ba za su iya wani aiki ba sai mu. Sai suka ce ala gafata malam, wani irin aiki ne? Ya ce sadaka muke son ku bi gida gida ku karɓo mana ta naira ɗaiɗai, kwandala kwandala. Za a tara kuɗin, za a sai likafani a aje a masallatai, da an yi mutuwa sai a ɗauka a bayar sadaka. Suka ce eh, wannan aikin malam ya ce, suka ce an gama. Kafin la'asar sun haɗa kuɗi naira 50,000.
Wannan maganar fa ta fi shekara 10, ₦50,000 ku ko yanzu aka ce za a sai likkafani za ta rufe mutane da yawa, balle shekara 10 da ta wuce. Da suka zo suka tara kuɗin, sai malamin ya samu fatihatu khairin, sai ya samu mabuɗin alheri game da su. Sai ce yanzu a matsayin kuɗin nan in ba ku ba duk Kano ba wanda zai iya yin wannan. Suka ji daɗi, ya rinka kawo ayoyi da hadisai, ya rinka shi musu albarka. Sai ce to gobe akwai wani zaman da zai kashe gari. Sai suka ninka, dan yau wasu sun ki zuwa ne suna tunanin malamin nan zai je ne ta tofa mana ayoyi yana damun mu. To amma tunda sun ji ashe ma shi mana albarka akai, dan haka kashe gari sai suka ninka a masallacin. Wannan ya zama sanadin da da yawa daga cikinsu suna nan yau sun zama mutanen arziki, da su ake sunna a Kano. Ko a nan Sokoto ana kiransu zuwa ga musulunci, ko a Zamfara ana yi, ko a Zazzau ana yi, ko a Katsina ana yi, ko a Kaduna ana yi, ko a Lagos ana yi. Mu tashi mu yi bincike a kansu mu gaya za mu bullo musu. Yan uwanmu ne, 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, wasu frustration ne, tunzura su aka yi, wasu maraici ne, wani uban shi ne ya auro kishiya mai ƙwarzaba ta kori uwar shi, shi kuma bala'i ya sa ya bar gidan. Ku je ku bincike su. Ni jama'a ina zuwa ina hira da su, ina jin asalin wani in ka zo zai faɗa maka abin da ke damun shi, sai fashe da kuka, kuka da takaici sai ya sa ya kasa faɗin abin da ke damun shi. Don haka kawai yana ganin bala'i ya ƙoni zuciyar shi, to bari ya fayarin kowa ma ya ji ba daɗi. Wallahi kuwa suna da dalilai mabambanta da suka sa suka zama haka. Mu kuma a matsayinmu na masu da'awa ya kamata mu rinka nazari jama'a. Da'awar mu ta zama tana da focus, ina muka dosa, me muke son mu cimma, su waye za mu yi aiki a kansu. Jama'a ina ba da wannan shawarar, ya kamata a ɗauki matakai akan wannan.